Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A bayanan da suka gabata mun yi da cewa musulunci ya ba mutum haƙƙi na rayuwa, yana da haƙƙi na 'yancin rayuwa, kuma yana da haƙƙi duk inda yake so ya je aiki ya aiki, sannan yana da haƙƙi a duk duniya, duk inda ya ga dama, duk garin da yake so a duniya je ya zauna. Sai dai ƙanunan wada'i, ƙanunan madani suna ci gaba da yi masa blockage, suna tare shi ta yadda ba zai ba mutum ya je ya samu wani abu a wancan nahiyoyi, ba zai yi ba wata nahiya ta yadda ya je zauna sai yana da shi da ɗan ƙasa da sauransu. To a nan sai zama wajibi ne kiyaye dokokin duniya da take a ciki a yau, saboda dokoki ne da masu hankali suka assasa su domin tsari da kiyaye tsari. Wannan ba shi laifi a musulunci wata ƙasa ko wasu al'umma su tsara yankinsu, amma su kuma su da haƙƙi su hana mutum zama, sai dai ya kasance mai kawo barna ne. Amma don jinsinsa, don aƙidarsa, don addininsa, kowa mai yake ba su da haƙƙi su hana shi zama, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne a shar'ance, kuma hankali ma a wajensa wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa rashin imani ne abin da aka yi Rohingya a Myanmar, na rashin imani da aka kira su baki, mutanen da suke wajen shekara 270 da wanda shekara 300 ma suna wajen, amma sunan su baki, aka ringa kashe su, ba a ba su yanci ba. Kuma wai wanda ya wannan shugaba ne na addini na ƙasa, ya ba da fatawa ya ingiza mutane, kuma gwamnati abin takaici ta goya masa baya saboda son rai, saboda mai gudun kada in an zo zaɓe ya ba da fatawa kada a zaɓi wancan, saboda haka shikenan sai suka bar shi haka. Sa gwamnati a kashe rayukan miliyoyi a kan shi ya ci zaɓe. Wannan yana daga cikin dabbanci da wannan mata wacce shugabar Myanmar, wacce ake ganin tana daga cikin mutanen da suke ana goyon bayan su a United Nations a matsayin masu neman haƙƙin ɗan adam, amma sai gashi ta zama shugaba, ita ce mafi hatsarin mace da aka yi a tarihin Myanmar, wacce ta kashe mutane bila adadin, ta kona su, aka ma ringa sayar da naman su a kasuwa don wulakanci, ana dafa ana ci. Wannan dabbancin ya kai ƙarshen dabbanci. So da haka mutum yana da ikon ya zauna ko ina, sai dai Ahlul Bait sun yi nuni kamar yadda muka ce, Imam Ali na cewa laisa baladun bi haqqi bika min balad, khairul bilad ma hamalak. So da haka kamar yadda muka fara bayanin cewa ya kamata mutane su zauna ƙasashe, amma Imam Ali alaihi salam ba bayan kasancewar mafi alheri shine arzikin ka zama ƙasar ka, wancan magana tana hanta, amma a wannan kuma yana nuni ne zuwa cewa idan mutum ya zamanto kasarsa ba su karɓe shi ba, sai wata kasa. Khairul biladi ma hamalak, duk inda ka samu ƙasar duniya a ko ina ne, in dai sun karɓe ka ka zauna. Ba dole ba ne sai ƙasar ka za ka zauna. Yauwa, a san da wannan kuma. Idan ƙasar ka ta karɓe ka, yana da kyau ka zauna kai musu hidima, musamman ma musulmi ne, mu'mina yan uwanka, yana da kyau ka amfanar da su, ba kawai ka duba maslahar kanka ba, ka tashi ka bar al'ummarka kamar yadda muke bayani a baya. Amma idan al'ummar ka ta karɓar ka fa, misali kana ɗan Najeriya, ƙasar Najeriya an takura ka saboda ko kabilancinka, kabilarka, ko kuma addininka, ko mazhabarka, ko wani abu, to shikenan duk inda ka samu a duniya ya karɓe ka sai ka zauna. America ta karɓe ka ka zauna, Israel ta karɓe ka ka zauna, Canada ta karɓe ka ka zauna, sai ka je khairul bilad ma hamalak. Wannan formula ce da Imam Ali ya kawo cewa mafificin gari shine wanda ya karɓe ka. Saboda haka Allah a koyarwar da manzon sa ya zo da shi bai taɓa rufe maka hanya ba. Muna duba mu gani manzon rahama da Madina ta karɓe shi me sai barta, da Makka ta karɓe shi me sai barta, ta ki karɓarsa me sai barta ya koma Madina, da Madina ta karɓe shi sai bar Makka. Saboda mai khairul biladi laysa baladun bi ahaq bika min balad, yani min baladin, khairul biladi ma hamalak. Wannan formula ce da Imam Ali ya ba da ita, koyarwa daga malaminsa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Haka nan ma mutum yana da haƙƙin zama, bayan haƙƙin zama mutum yana da haƙƙin zaɓar abokiyar zama. Wannan muhimmi ne a janibin zamantakewar aure. Mun yi bayani kan rayuwa a ma'auratayya, ba za yi ba mu faɗa shi a nan. Kamar yadda muka ce mutum yana da haƙƙi zauna ko ina, za mu ga dokokin duniya ma sun yi magana kan wannan bisa 'yanci na ɗan adam, yana da haƙƙi zauna ko ina bisa doka daidai gwargwadon yanayi. Na'am, idan waje ya zamanto ba zai ɗauki mutum miliyan 10 ba sai miliyan 5, to dole za su iya karɓar mutum miliyan 5 ne shikenan. Amma an saka mutum miliyan 10 ba za su iya ɗauki rayuwarsu ba, za a samu matsala.
Da nan baka da haƙƙi ka ce dole sai kun je kun tattara a can, kun tare musu, kun yawa a can, kun rushe tattalin arzikin nasu. Kamar yadda tun kudowar ƙasashen Asiya da Afirka yawa a ƙasashen Turai yanzu a yadda ake ciki a duniya. Na'am, akwai matsala ta yaƙoƙi da ta'addanci haifar, musamman ma a Syria da 'yan ta'adda suka cika ta, suna so su rushe ƙasar, su kame ƙasar, haka ma Iraki, haka ma Afghanistan, wanda ba don taimakon Allah bai zamanto irin masu shugabancin ƙasar Allah ya ba su taimako, irin makidar da aka yi musu ba karama bace, musamman ma Bashar Assad da shugabannin Iraki, irin makidar da aka yi musu ba karama bace, ba don Allah ya ba su luɗufi da taimakonsa ba na kare ƙasar daga 'yan ta'adda da suke tunkuɗuwa kullum kowace rana daga Turkiya. Hakkin mutum yana da haƙƙi zaɓi matar da ya ga dama, ba wanda zai ce ga matar da zai baka, sam musulunci bai taɓa yadda ba. Shi yasa ma akwai Ahlul Bait auren tilas ba aure ba ne, wal iyaz billah. Saboda haka idan dai mutum yana mabiyin Ahlul Bait aka yi auren tilas, ya san zaman banza ne. Na'am, mazhabar da ba ta Ahlul Bait ba, idan ta yadda da cewa auren tilas aure ne, to shikenan ba su da matsala, sai su yi wa auren tilas su zauna a kai. Amma in mazhabar su ce auren tilas ba aure ba ne, shi ma zaman banza ne. A mazhabar Ahlul Bait ba auren tilas. In aka tilasta namiji aure, aure bai ba. In aka tilasta mace aure, aure bai ba. Wannan babban matsala ce. So da haka matuƙar kana mazhab Ahlul Bait, baka da haƙƙi ka tilasta ka auren tilas ko ɗanka auren tilas, saboda ba aure ba ne. Wannan zaka haifar musu da musiba da zaman banza, ka lalata musu rayuwa ne kawai. Aure muhimmi ne a sunan manzon Allah, kuma duk wanda baya son aure, manzon Allah baya son shi. Ma'ana sai dai falaisa minni, baya tare da ni, ma'ana ba na son shi, ma'ana yayi makruhi, kamar istilahin malamai na fiqh suna cewa falaisa minni, ma'ana ya aikata makruhi, ba haram ba. Yawwa, ana rashin son manzon Allah da shi, ma'ana ya kore shi, ma'ana ya aikata makruhi, shine ma'ana istilahi ne na shari'a. Ba wanda ke da haƙƙi ya tilasta wani. Ƙasashen yammacin duniya sun sanya shekara 18, wanda ya shekara 18 yake da iko da rayuwarsa. Amma musulunci bai sanya haka ba, sai sanya har ila yau uba da uwa suna da haƙƙi kan mutum, na an ba su da haƙƙin tilasta shi kuma yin auren tilas. Wannan aka bambanci, wannan jahilcin yana da yawa sosai. Suna da wilaya a kansa ta biyayya a cikin abin da bai saba Allah ba. Suna da wilaya a kansa ta jini, kamar gadinsa in an kashe shi ko in ya mutu. Suna da wilaya a kansa ta haƙƙin reno tun yana yaro, wanda mun yi bayanin wannan a tarbiyyar yara. Suna da wilaya ta kansa na haƙƙin me ya musu ta'a, akwai da ke mun kawo wannan a farko a cikin abin da suna da wilayar aure a kansa, ita ce ta huɗu. Sai da wilayar aure a kansa idan ya kasance mace ce budurwa, ba taɓa aure ba, shikenan. Ita ma kuma ba su da wilayar da suke da ita akan da shi ma babu tilasci a kai, wato ba su isa su mata auren tilas ba, domin ba sun yashi aure ba amma hangar mazhab al-bait. So da haka matsalar aure tana da yawa, shi ma akwai kilif ɗinmu na rayuwar ma'aurata, shi ma za a koma zuwa ga wannan, wala Allah mu samu wasu bayanai. Duk da duk wani kilo, duk wasu bayanai da muke a kowane fage muna nuni ne kawai, kamar yadda nake maimaitawa, ba muna cewa za mu faɗi komai ba ne gaskiya. Idan muna so mu tsawaita shi, ta wannan yana buƙatar idan mun zo darasi ne kan wannan topic, yawa. Amma yanzu muna so mu yi ishara ne kawai kan kowane abu a gurguje. So da haka duniya ma ta yarda da haƙƙin miji da mata, ta kuma kula da shi sosai. Daga cikin haƙƙin da yake kan adam shine haƙƙin ilimi. Ilimi shine rayuwar kowane mutum. Idan al'umma ta rasa ilimi, ta rushe gaba ɗaya. So da haka idan al'umma ba ta da ilimi, ta gama yawo. Da ilimi ne yanzu ake yaƙi, da ilimi ne ake ci gaba. Shi yasa ba wasa ba ne ƙasar da aka hana ilimi an gama da ita. Kuma duk al'ummar da ta hana 'yan ƙasanta ilimi, ta gama da su, ta kashe su. Ƙasashen Afirka su suka fi kowane ƙasashe wa 'yan ƙasar mugunta. Wannan da akwai ban takaici sosai. Ina ƙwararrun malamansu? Ina ƙwararrun masu iliminsu? Akwai wani gwamna, ba na son faɗin suna ko in faɗi jiha kuwa zai gane shi, ya ɗauko wani ba Amerika ya yi aiki, ya ba shi miliyoyin kuɗi barkatai. Kamar yadda shi na kusa da su suke gaya mun, ya ce kuɗin da aka ba shi ya kai miliyan 500. Wanda abin mamaki, aikin da ya fi wannan muhimmanci ga ɗan ƙasa ba miliyan 500 ba, ba zai iya ba shi miliyan 100 a kai ba. Ɗan ƙasa ya zo da project, ya ce wannan a bashi aƙalla miliyan 30 ya fara Kafin a cika masa ragowa. Aikin da ya fi wancan muhimmanci, amma aka bashi, aka hana shi saboda shi ba farar fata ba ne. Haka baƙar fata yake wulaƙanta kansa, ya ɗauki kansa wulakantacce, ya ɗauki al'ummarsa wulakantacciya. Za ka yi samu a ƙasashen Afirka shugaban ƙasa ba ruwansa da zaluncin da yake faruwa kan 'yan ƙasarsa, an kashe su, an yi komai. 'Yan ƙasa duk magana da za su ba za su ji ba, amma da za a ce wani shugaban Ingila ya yi magana ko shugaban Faransa ko Amerika, yanzu nan kaji ya rusuna ya yi magana, ya yi ladabi, saboda yana jin kaskanci a gabansu. To wannan mutuwar ruhi ta samu Afirka, shi yasa ba ci gaba ba. A kan menene Afirka ba za ci gaba ba? A kan menene ba za su samu ilimi ba? Ga ƙasashen nan bila adadin. Muna gani Jamhuriyar Musulunci ta Iran yadda ta kwaci kanta da ƙarfi, ta yi ilimi da takunkumin da komai. Aka sa takunkumin nuclear energy, ba fa na yaƙi ba, ba fa nuclear abin nan ba, weapon ba, ba fa na makami ba ne, a energy ne, na ilimi ne da za ta yi noma da shi, lantarki da shi, magunguna da shi da sauransu. Amma ta ki yadda ta ci gaba har sai ta samu ilimin, kuma ta karfafe shi, ta ɗauwara shi, tana da shi. Na makami ne dai aka samu takunkumi, kuma ita daman can fatawar shugabansu bai yarda a ce ta yi makami na ƙare dangi ba. Wannan daman haramun ne a mazhabar Bait, a shi an ce haramun ne yin makamin ƙare dangi. A ka'idar manzon Allah da alayensa, a yanzu dole ne a zo duk makamin ƙare dangi da yake duniya a lalata shi, haramun ne yinsa. Kuma ma shugabanninsu sun sha faɗa, da sauran malamai da suke na mabi Albait sun sha faɗa cewa mallakar wannan makamin haramun ne ma a ƙasa, ba sa buƙatar yinsa. To amma suka daure, suka dage, suka yi abin nan har sai da suka samu cigaban ilimi. To amma mu ga mu nan, in ka zo ilimin addini takaitacce dan cikin cokali, in ka zo ilimin zamanin cikin takaitacce cikin cokali. Me takaitacce cikin cokali? Ilimin addini sandararre, saboda musamman yawanci ba daga manzon Allah da alayensa ake karɓarsa ba. Yawanci dai wasu lokaci daga wanda suke saba musu ma ake karɓarsa, sai zaman to sandararre, ba buɗaɗɗen ilimi ba, kullalle. Ta wani ɓangare kuma ilimin zamani shi ma ya zamanto me? Ya zamanto kullalle, saboda duk wanda ya ilimin, abin takaici, in zai wani abin kirki ba shi da support da gwamnati. Idan kuma zai yi, in ma an ba shi support ɗan ƙanƙani ne. Idan yana so ya yi ilimin yadda yake so ya haifar da shi, ya yi producing ɗin abubuwa a duniya, wai sai dai ya gudu Germany, America, Ingila da Faransa da sauransu. Wannan irin kashe kai ya yi yawa. So da haka akwai magana mai yawa dangane da hakkin ilimi da malinta a cikin al'umma, da matakin da ya kamata al'umma ta ɗauka domin ci gabantar da ilimi, da gyaran ilimi wanda yake shine ƙashin bayan tafi al'umma tun daga nursery, primary, secondary, balantana har jami'a. Wannan kuma abu ne wanda yake a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Saboda haka ma'aikatar ilimi ta fi kowace ma'aikata muhimmanci a cikin ma'aikatun da ake da su a ƙasashe a duniya. Wannan musan da wannan. Kuma duk inda wani minista yake na ilimi, ko ina yake a duk ƙasashen mu gaba ɗaya, yana da kyau ya buɗe tunaninsa sosai, ya ga hanyoyin da zai samu hanyar ci gabantar da al'ummarsa fiye da kowace al'umma a duniya. Da wannan nake cewa a taƙaice kenan muka nuni da wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.